Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan masu kallon ba su manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani ne akan tausayi da rahama na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ma al'umma gaba ɗaya. Na yi bayani a tausayi da yake wa al'umma gaba ɗaya, sa'an nan kuma na zo ina bayani akan tausayi da jin ƙai da yake ma mata musamman. Musamman a Hajjatul Wada ya yi magana akan haƙoƙin mutane, ɗaukacin mutane gaba ɗaya, cewa a kiyaye haƙoƙi, kar a ci dukiyoyin juna da ƙarya da zalunci, kada a ci mutuncin juna. Duk wa'innan abun haramun ne. Ya gaya mutane cewa duk su nisanci wa'innan abubuwan. Daga ciki sai yake nuna haƙƙin mata, saboda mata masu rauni ne. To yake gaya mutane, yake gaya maza cewa su tausaya musu, su ji tsoron Allah cikin mu'amala da su, su ji tsoron Allah cikin auren da suke yi nasu. Kada ka ga din kafi ta ƙarfi ka zalunce ta, kada ka din kafi ta ƙarfi ka ci haƙƙinta. Idan ka ci haƙƙinta kana ganin ka ci banza, to a'a, akwai ranar da za ta zo kuma Allah tabaraka ta'ala zai ɗibe wa kowa, wato zai biya kowa haƙƙinsa. Ila dayyani yawmi dini namdi wa inda Allah tajtami'ul khusumu. Duka za mu koma wurin Allah tabaraka ta'ala a ran tashi alƙiyama, masu husuma za su haɗu. Allah tabaraka ta'ala ba zai bar wani da zaluncin wani akan shi ba, kowa sai an yage mishi nashi haƙƙin. Saboda haka a ranar Hajjatul Wada Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gawa mutane, yana gaya maza ce fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da mata, ku ji tsoron Allah a cikin mata. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, kun ɗauko su daga gidan iyayensu da amana irin ta Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta wa kanku wato farjojinsu da kaliman Allah, da aure. Kuka halatta ma junanku farjojinsu, kuna kwanciya da su, wato ku ji daɗi da su, ku yi kwanciyan aure tare da su, saboda ɗaura aure da aka yi da kalman Allah tabaraka ta'ala. To ba fa bayinku ba ne, mata ne Allah tabaraka ta'ala ya sauƙaƙa muku, ya sanya kuka aure su. Walakum alaihinna ala yuta'ana furushakum ahadan takrahunahu. Su ma matan kuna da haƙoƙi a kansu. Daga cikin haƙoƙinku a kansu, kada su yadda su sanya wani ya taka shimfiɗanku ba kwa so, su shigo da wani gidajenku ko gidanku alhali ba kwa son wannan, mace ce ko namiji, ba kwa son ya shigo, su shigo da shi. Annabi sallallahu ya haramta tun a Hajjatul Wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in fa'alna dhalika, idan suka saba muku, kun ce kada wance ta shigo gidan nan, ko kada wane kima wane izini shigo gidan nan, mijinki na da haƙƙi, sai ta saba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadribuhunna darban ghayra mubarrahin, idan sun ƙi, sun muku tutsu, sun ƙi jin maganan da kuka yi, fadribuhun, ku buge su darban ghayra mubarrahin, amma bugu ba bugu irin na marasu tausayi ba, ba bugu da za ku karya kashi ko ku zub da jini ba. Ku buge su bugun da ba za ku karya kashi ba, ba za ku zub da jini ba. Kaga ko a bugun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausasa, ka dai ba ta tsoro, ka nuna mata cewa za ka iya dukanta, amma ko ka tashi dukan nata kar ka mari fuskanta, sannan kuma kar ka zuba mata da jini ko ka karya mata kashi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Duk da ba darasin muke ba, ina wanda yake cewa ba inda aka ce a daki mace? Ƙur'ani ya zo da dukan mata, hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tausayinsa ya zo da dukan mata, kuma kai kowaye kai baka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayi ba, amma a tausayin shi ya ce idan sun saba, an bi matakan da za a bi sun ki gyarawa, to ku dake su, amma in kun tashi dukan ka ku yi duka na karya kashi ko na zub da jini. Faƙasa liyazdajiru wa man yaku haziman falyaksu ahyanan ala man yarhamu. Wannan haka yake, duk sauƙinka, duk rahamanka, duk tausayinka, Akwai lokacin da za ka ɗan yi tsauri kaɗan saboda wanda kake tare da shi ya kau kan hanya, ba wai din ba ka san shi ba. Annabi sallallahu alaihi ba wai din baya wato son haƙƙin mata ba ne. A farko ma abin da ya nuna wa maza kenan cewa ku ji tsoron Allah game da matanku, ku bi haƙƙin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora muku a game da matanku, ku ji tsoron Allah, kar ku kun fi su ƙarfi. Ya faɗi haƙoƙinsu, ya faɗi kuma irin hidiman da suke muku, ya faɗi irin kashe muku sha'awa da suke yi duk da sunan Allah. Saboda haka, amma duk da haka idan sun saba, an bi matakan da za a bi, sun ƙi, to ba laifi ku dake su, amma dukan da ba za ku kare ƙashi ko ku zubar da jini ba. Shine wani malami ya ce faƙasa liyazdajiru, shi mai ra'ayi daidai wani lokaci kan ɗan yi tsauri domin wanda yake tare da su su hau kan hanya. Ya ce wa man yaku haziman, kaga mutum mai kaifin ra'ayi, wato mai ra'ayi na gaske, falyaksu ahyanan alaman yarhamu, wani lokaci zai ɗan yi tsauri akan waɗanda yake tausayawa domin su bi kan hanya. Za ka bugi ɗanka ba don baka san shi ba ne, za ka buge shi ne domin ya hau kan hanya ya zama daidai, ba don baka san shi ba. To haka wato addini ya yi mana horo cewa za mu iya dukan mata idan sun saba, duk da muna tausaya musu, duk da kuma shari'a ta ce mu tausaya musu, mu ba su haƙoƙinsu, kar mu ci zalunci su. Amma in sun saba an bi hanyoyin da za a gyara sun ƙi gyaruwa, za a iya dukansu. Amma duka yadda shari'a ta tsara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce wa alaikum wa lahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi akan ku ku maza, ku ci da su, bayan kun ciyar da su kuma ku sanya musu tufafi, wato ku siya musu ko ku ɗinka musu tufafi bil ma'ruf, ba da barna ba, yadda shari'a ta tsara, ba da barna ba, ba na alfahari ba, a'a, ku ciyar da su, ku sa musu tufafi yadda shari'a ta tsara. In ka yi, kai ma kai ma iyalinka. Kare zo kai kullum fari kal, kullum cikin tsafta, amma kuma iyalinka cikin tsumma. Kada zo kullum kai za ka fita waje ka je restaurant ka ci abinci cika masu tsada masu kyau, amma ka haɗa iyalinka da tuwon dawa miyan kuka. Annabi sallama ya nuna ba tausayi ba ne wannan, kuma ba shi da kyau. Ku ciyar da su, ku tufatar da su yadda shari'a ta tsara. Ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku tufatar da su daga irin tufafin da kuke sawa. In kana ɗinka tufafi masu tsada, ka ɗinka ma iyalinka tufafi masu tsada. In kana cin abincika masu tsada, ka ciyar da iyalinka abincika masu tsada. Kada ka haɗa su da abincika marasu kyau, marasu abin nan, marasu fa'ida, amma kai ka fita waje ka je kana cin abincika masu kyau masu fa'ida. Kana sa shaddoji da tufafi mai tsada, masu tsadan gaske, amma ka bar iyalinka cikin tsumma, ka bar 'ya'yanka da matanka cikin tsumma. Idan an gansu ma, in aka ce su ne iyalinka, wasu za su ce ƙarya ne, wani fari ƙyal kamar kwan fitila saboda haske da sauransu, amma kalli iyalin shi, a'a, ina tausayin? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa maza cewa ba haka ake yi ba. Idan ka sa, ka tufatar da iyalinka. Idan ka ci, ka ciyar da iyalinka cikin abubuwan da kake ci kake tufatar da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa mutane wasiyoyi iri-iri hajjatul wada, wanda suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙasa a gwiwa wurin kiyaye haƙoƙin 'ya'yan adam ba. Daga cikin wasiyoyin da ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ayyuhan nas, innahu la nabiyya ba'di wala ummata ba'dakum, wa abudu rabbakum wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa ati'u wulata amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu la nabiyya ba'di, ku sani daga ni Ba wani annabi a bayana, wala ummata ba'dakum, kuma ba wata al'umma da za ta zo bayanku. Idan na tafi ba wani annabi da zai zo a bayana, kuma in kun tafi ba wata al'umma da za ta zo a bayanku daga kanku sai kuma tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabidda haka wa abudu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, wa sallu khamsakum, kuma ku kiyaye sallolinku guda biyar da kuke yi, wasu mu shaharakum, kuma watan azumi, watan Ramadan, ku yi azumin watan Ramadan, wa ati'u wulata amrikum, shugabanninku wa'inda suka zo su ne shugabanninku, ku yi musu biyayya, ku yi musu da'a. Babu zanga-zanga, ba fito na fito da shugabanni. Duka wannan nasiha ce ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa mutane cewa su bautata wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da wani. Sa'an nan kuma su tsayar da sallah, su yi azumin watan Ramadan, su kiyaye dokokin Allah gaba ɗaya. Sa'an nan kuma shugabanninsu da aka ɗora su su zama su ne jagororinsu, to kada su yi musu fito na fito, kada su yi musu tawaye, su yi musu biyayya, su bi su. Banda zanga-zanga, mu zanga-zanga ba shi a cikin addininmu, ba zanga-zanga, babu tawaye, babu tsini ma shugaba. Shugaba addu'a ake masa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana, addu'a ake ma shugaba. Duka wannan rahama ce ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wato rahama ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ga al'umman nan. Saboda idan ya bar su haka, bai shiryar da su wa'innan hanyoyin ba, bai nuna musu wa'innan hanyoyin ba, za su rikice, za su shiga cikin rudu, za su shiga cikin rudani, kuma za su zama hallakakku. Saboda babu inda saɓawa shugaba ya jawo mu al'umma alkhairi, babu inda tawaye ga shugaba ya jawo mu al'umma alkhairi, babu inda tsinewa shugaba ya jawo mu al'umma alkhairi. Ka duba ƙasarmu Najeriya misali, duk ko wahalhalun da muke ciki, da wahalhalun rayuwa, da kashe-kashe, da rashin wuta, da talauci da sauransu, duka tsinewa shugabanni ne ya jawo wannan. Ba mu bi shiryar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana ba. Da tintini mun bi tsarin musulunci, tsarin da annabin rahama ya kawo mana sallallahu alaihi wasallama game da shugabanni, cewa mu yi musu biyayya, bayan musu biyayya kar mu yi musu tawaye, kuma mu rinka musu addu'o'i, da ba mu kai inda muka kai ba. Kuma haka sahabban Annabi sallama suka rayu a bayan shi. Ko shugaba ya yi kuskure sai dai su je su yi mishi nasiha, kuma in za su yi mishi nasiha ba a wurin karatu ko a kan mumbari ba, su da shi. Wannan shine tsarin musulunci, shine abin da Annabi sallallahu alaihi ya bar al'umman shi akai. Ibnu Abbasin aka tambaye shi, idan zan ma shugaba umarni da kyakkyawa, mishi hani daga mummuna, ya zan yi? Ibnu Abbas radiyallahu anhu arda ya ce, idan kana labud fa fi ma bainaka wa bainahu. Idan ka kasance ba makawa sai ka mishi umarni da kyakkyawa, ka mishi hani daga mummuna, to tsakaninka da shi, ba a wurin karatu ba, ba a wurin fira ba, ko a kan mumbari. Wannan ba wato tarbiyya ce ta Islama ba. Tarbiyyar Islama, shugaba ana mishi nasiha idan ya yi kuskure, amma tsakaninka da shi, ba in public ba. Ba a tsinewa shugaba, ba a zagin shugaba. Duka Annabi sallallahu ya koya mana wannan, kuma akan haka ya bar mu. Kuma ba komai ya sanya ya nusashe mu wa'annan abubuwan ba face rahama da tausayi da yake yi wa al'umma. Ana musu addu'a ne. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa, lau a'lamu anna li da'watan mustajaba ma ja'altuha illa fi sultan. Da na san ina da wata addu'a yankan wuka da na yi da an karɓa, to ba zan ma kaina ba, shugaba zan ma. Saboda idan ya gyaru, al'umma ta gyaru, ta natsu. Idan shugaba ya hargitse, ya yamutse, to al'umma ta hargitse gaba ɗaya, ta yamutse.
Saboda haka wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yin musu biyayya, yin ma shugabanni biyayya, yin musu addu'a da fatan alkhairi. Shi yasa al-Imam al-Barbahari yake cewa idza sami'ta ar-rajul yaɗu ala sultan fa'alam annahu sahibu bid'ah. Kana jin mutum ya buɗe baki yana zagin shugaba, yana tsine mishi, to ka sani ba Ahlus sunna ba ne, baya bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar al'umma akai, dan bid'a ne. Wa in sami'ta ar-rajul yaɗu lis-sultan bit-tawfiq was-salah fa'alam annahu sahibu sunnatin insha Allah. Amma idan kaga mutum yana ma shugaba addu'a, Allah ya gyara shugaba, Allah ya getta shi, Allah ya ɗora shi akan hanya, Allah ya datar da shi, ya ce to ka sani wannan shine mai bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Allah ya so, saboda a haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'umman shi. Saboda haka duka wa'innan tausayi ne da rahama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga bayi, ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake irin wa'innan shiryatarwan, yake wato nuna wa mutane wa'innan hanyoyin, saboda kar su ya mutse su hargitse gaba ɗaya. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin ya ce tadkhulu jannata rabbikum, idan kun yi wa'innan abubuwan gaba ɗaya za ku shiga cikin aljanna, aljanna na Ubangijinku Rabbuna tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Wannan abin da ya shafi al'umma kenan gaba ɗayanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan haƙƙi na ɗan adam tun daga farko har ƙarshe. Ya buga misali cin dukiyan mutane ba tare da haƙƙi ba, cin mutuncinsu ba tare da haƙƙi ba, zubar musu da jini ba tare da haƙƙi ba. Duka mutane su nisa da wa'innan abubuwan, kuma su sani idan sun taɓa Allah tabaraka ta'ala ba zai ƙyale ba. Sannan bai bar haƙƙin mata a baya ba saboda irin rauninsu. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya jawo mutane kunni cewa matan nan ku riƙe su da amana, saboda kun ɗauko su kun mai da su wato a ƙarƙashin mulkinku a gidajenku, wato da kalman Allah da amana irin ta Allah. Saboda kar ku gansu masu rauni ku ce za ku ci zalinsu, kar ku gansu masu rauni ku ce za ku taɓa haƙƙinsu. Allah tabaraka ta'ala baya bari. Su ma bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa suna zaune a gidajenku, ku kula da tufafinsu da abubuwan da za su ci. Duka wannan rahama ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da tausayi. Ku kula da tufafinsu da abubuwan da za su ci. Sa'annan su ma su kiyaye dokokinku. Daga cikin dokokinku, kar su shigar da wani gidanku ba kwa son wannan ya shiga gida. Idan kun ce wannan kar ya shiga gida, kar ya shiga gidanku, to kar su shigar da shi. Kar ya taka muku shimfiɗa, kar ya taka ko waye. Idan sun saba muku kuma an yi nasiha sun ƙi ji, duk an bi hanyoyin da za a bi sun ƙi bari, to babu laifi idan kun kai hannu kun buge su. Amma wani irin duka? Duka ba mai zub da jini ko mai karya ƙashi ba. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mutane haka ba, ya shirya da su game da mu'amala da ubangijinsu, cewa su kiyaye salloli, su bautata wa Allah shi kaɗai tukuna, kar su haɗa shi da wani, su kiyaye salloli, su kiyaye zakka da azumi da duk wata doka da Allah tabaraka ta'ala ya saukar, su kiyaye. Bayan sun kiyaye wannan, shugabanninsu kuma su musu biyayya, kar su rinka fito na fito da su. Su ma shugabanninsu biyayya, saboda Allah tabaraka ta'ala ya ɗora wa'innan shugabannin a kansu, haka ne zai sanya su zauna lafiya ba tare da zub da jina ne ba, Da sauransu. Banda fito na fito, banda zanga-zanga, banda tsinewa shugabanni da rashin da'a. Duka wa'innan abubuwan gaba ɗaya suna nuna tausayi ne da rahama na Annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'umman sa gaba ɗaya. Zan ci gaba, ake nuna mun lokaci da aka ɗiban wannan filin ya ƙare. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ine wa wannan gidan TV Wisal Hausa addu'a na alkhairi, Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye mana su, ya saka musu da alkhairi, kuma ya ƙara bunƙasa su, ya sanya su fi haka. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,